أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwanmu masu albarka, maza da mata, yara da manya, da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai kome, da ya nuna mana wannan rana ta 22 ga wannan wata mai albarka, wata mai cike da falala, wata mai alkhairi, watan azumin Ramadan. Jama'a, Ramadana ga ya fa aski ya zo gaban goshi, ga Ramadana fa saura kiris, ga Ramadana fa ya mana ban kwana, ya mana sai wata rana sai an jima. Allahu akbar. Kome na duniya wata rana fa sai labari. Mu diba mu ga abin kamar mamaki. Yaushe ne Ramadanan ya zo muka soma azuminsa, yau wai ga Ramadana nan ya zo ƙarshe, ga Ramadana nan ya mana sai an jima sai wata rana. Ya ‘yan uwa, wannan duka darasi ne, wa'azi ne Allah yake nuna mana. Don me? Domin mu gyara, mu kasance a cikin shiri. Allah yana son mu da alkhairi, yana ƙaunar mu, yana fatan alkhairi a gare mu. Ya jama'a, wallahi duk mutumin da ya yi sakaci a kwanakin baya, to ga wata dama nan babba a gabanka, ga wata dama nan babba a gabanki, ke da kika yi sakaci a kwanakin baya a farkon Ramadanan na bana, to ga kwanaki wasu da suka yi saura, su ne kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. A yau muna rana ta 22 ga watan Ramadan. Kai jama'a, komai na duniya wallahi mai ƙarewa ne. Mu diba mu ga yadda kwanaki suke sauri suke gaugawa. Mu diba mu ga yadda ranakun nan suke sauri. Yau Ramadana muna kewa sauran kwanaki kaza ya gama. Kwanan baya muna kewa sauran kwanaki kaza Ramadana ya zo, Ramadanan gaya ya zo, har kuma mun fara kewa sauran kwana kaza kuma Ramadana ya ida ya gama. Muna addu'a Allah ya sa mun dace a cikin wannan wata, abubuwan da muka yi Allah ya sa mun yi muwafaka da alkhairan da ke da kwai a cikin wannan kwanaki. A yau za mu yin bayani akan wata sunna wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a cikin wannan kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan, wadda ake son kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya ɗabbaƙa wannan sunna. Ita ke al-i'tikaf. I'tikaf shine mutum ya lazamci masallaci a cikin waɗannan kwanaki 10 ƙarshe. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha qalat: kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fil ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, thumma i'takafa ba'dahu azwajuhu. Aisha take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin kowane watan Ramadana na kowace shekara yana lazimtar masallaci a ranaku 10 ƙarshen Ramadan har lokacin da Allah ya karɓi ransa. Kullum tun daga lokacin da aka farlanta, aka wajabta azumi akan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da aka umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi azumi, tun daga rannan kullum in an ce 10 ƙarshen Ramadana ya zo, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana lazimtar masallaci. Me ake kima itikaf? Shine mutum ya bar gidan shi, ya bar matan shi, ya bar kasuwancin shi, ya bar harakokin shi, ya lazimci masallaci kullum kwanaki 10 ƙarshen a cikin masallaci zai yin su, sai an ce Ramadana ya gama, sai an ce Ramadana ya zo ƙarshe.
Yana da falala da yawa, don sabida idan ka shiga masallacin kana nafilfilu, kana samun sallolin farilla tare da jama'a, kana karatun Alƙur'ani mai girma a cikin kwanaki 10 ƙarshe, kuma kana aiki na azkar, kana aikin alkhairai masu yawa, aikin na lada diwa wanda Allah yake so. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan itikafi, shekaran da zai mutuwa ya shiga itikafi kwana 20. Shekaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai barin duniya kwana 20 yayi na itikafi. Jama'a, kai mai sauraro na, dan Allah ka taɓa shiga itikaf? A Ustaz, ka san itikafin nan mu muna da harkoki. To ya kamata dai ka raya, ka raya, ka ji gare ka nake, na san kana da harkoki, amma dai ka ɗabbaka wannan sunnan ko da so ɗaya ne a rayuwanka. Eh mana dan uwana mai albarka, dan sabida kai ma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake mu yi koyi da annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Aisha Allah yarda da ita take, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza arada an ya'takifa salla al-fajr thumma dakhala mu'takifahu. Manzon Allah idan zai shiga itikafi, to idan yayi sallan asuba sai ya shiga itikaf kenan. Kenan rana ta goman farko, goman ƙarshe, rana ta goman ƙarshen Ramadan, idan manzon Allah alaihi salatu wasalam farkon goman ƙarshen Ramadana da yayi sallan asuba shine yake shiga masallaki, ya lazimci masallaki, shikenan ya shiga itikaf, baya fitowa kuma sai in an ce Ramadana ya gama. Sai an ke Ramadana an ga wata na sallah, sai an ke Ramadana shikenan ya ƙare. Ƴan uwanmu masu albarka, to itikaf yana da ladubba wanda ake son mutum ya kula da su. Na daga cikin ladubban itikaf, to a gaskiya ana so in mutum ya shiga itikafin ya lazimci ibada da aikin alkhairi, ya lazimci ibadodi wanda Allah yake a yi, misali kamar yawaita karatun Alkur'ani. Wannan watan Alkur'ani ne, wa'annan kwanakin Alkur'ani ne, kwanaki ne masu tarin lada. Wa'annan kwanakin mutum ya buɗe Alkur'ani ya karanta surorin da ya iya. Wanda ya shiga itikaf ba a so yana hira. Kaka zo ka shiga itikaf a masallaci kuma ya zamanto hira kake yi a cikin masallaci. Kai ya zamanto kana itikafi a masallaci kuma ya zamanto ka zo da salula, kana da nadanan salula, kana shiga WhatsApp a cikin masallaci. Kai mai itikafi, ina kai ina WhatsApp? Kai da ka zo ka gana da Allah, kai da ka zo ka nemi yardan Allah, kai da ka zo ka nemi gafaran Allah, kai da ka zo ka kusanci Allah da aikin alkhairi, ga kanan kuma a masallaci WhatsApp ya ɗauki hankalinka, da Facebook, da Twitter, da Viber sun ɗauki hankalinka. Kana ta message message, kana ta tura ma mutane sako daban-daban, a aiko maka sako, a ga muna mun shiga itikafi. A'a, kai mai itikafi inda hali ka kashe wayanka, ka liƙe waya, ka aje waya. In ya kama kira na darura, kira na dole, ka kira. In ka gama ka kashe ka aje. Ka shiga itikafi ne kake dan saboda ka kusanci Allah da aikin alkhairi. Na daga cikin laduban itikaf, to in ka shiga itikaf ba a so ka fita daga masallacin ka ce za ka tafiya wajen wa'insu harakokinka. Ba ka cewa na shiga itikafi kuma zan tafiya in yi wani ɗan kasuwanci na, akwai wani harakoki, wani ɗan business kaɗan da zan yi. A'a, kana nan a cikin masallaci ne sai an ke goman ƙarshe sun ida, sai an ke azumin Ramadana ya ƙare. Kai da ka shiga itikaf, in ka ji an ke wani ɗan uwanka baya da lafiya, kowane ne baya da lafiya, baya yiwuwa ka ce to bari in fita in je in ga wanda baya da lafiya. A'a, mai itikafi baya zuwa ganin marashi lafiya. Baya yiwuwa ka ce kana itikafi kuma ka ce to ka ji an ke an yi rasuwa, an yi rashi, wane ya rasu, bari mu je wajen jana'izan shi a makabira. Baya yiwuwa. Mai itikafi baya kewa bari in fita in je gida in yi wani ɗan harkoki, daga baya in zo in shiga masallaci. A'a, da ka riga ka shiga masallacin kuma shikenan ka lazamci masallacin, ba zanken fita. Ka dawwama a cikin masallacin sai in an ce Ramadanan ya gama, sai in an ce watan Ramadana ya zo ƙarshe.
Aisha radiyallahu anha take, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a cikin itikafi, ina zowa sai ya bani kansa in sa matsefi shatigi wannan, ina tada mai gashin kansa, ina gyara mai gashin kansa. Ya ku jama'ar musulmi, itikaf yana da lada da yawa domin sunna ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sunna. Dan shi a yau muna ganin mutane musulmi masha Allah a ƙasashenmu dukan gaba ɗaya. In kuka zo manya-manyan masallatayya na juma'a, kuna ga mutane kwanan nan sun lazimci masallaci, sun bar gidajensu, sun bar matansu, sun bar iyalansu, sun bar harakokinsu, sun bar komai nasu, suna nan a cikin masallaci, suna nan ba su da abin da suke kawai sai karatun Alkur'ani, ba abin da suke sai addu'a da roƙon Allah, ba abin da suke sai azkar, ba abin da suke sai neman yardan Allah, ba abin da suke sai aikata aikin alkhairi jama'a. To itikafi ibada ce kuma sunna ce wadda take mai lada da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma sahabbai sun yi, kuma bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta matan shi, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun shiga a cikin itikafi bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don sai bai da irin ladar da ke da kwai a cikin wannan itikafi. Don shi jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki duk abin da aka ce aiki ne na lada na alkhairi kada mu yi sakaci. Akwai mutane masu albarka wallahi dubannai da yawa a hali yanzu sun shiga a cikin masallaci, suna can suna itikafi, suna can suna ta addu'a, suna roƙon Allah, suna can suna ta neman yardan Allah, suna ta neman gidan aljanna. Wasu ma a itikafin su a ƙasa mai tsarki suke tafiya, garin Makka, cikin harami na masallacin haram na Makka can suke itikafi. Haka wasu ma nan suke tashi su je har garin Madina, su je garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masjidin Nabawi, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna itikafi. Sai karatun Alkur'ani, sai istighfari, sai salloli, sai nafilfilu, sai aikata alkhairi. Dan me? Don abu guda shine Allah yake ya yarda da su, su samu alkhairan da ke a cikin wannan wata. Don neman abu ɗaya shine neman gidan aljanna. Dan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa'annan kwanaki goman ƙarshe kwanaki ne masu alkhairai da yawa, domin a cikin wa'annan kwanaki goman ƙarshe ne ke da kwai wani dare wanda wannan daren ya fi wata 1000 alkhairi, shine daren Lailatul Qadr. Kenan idan mutum ya shiga itikaf, babu wata wata, babu shakka in ka shiga goman ƙarshen Ramadan a cikin masallaci, babu shakka kana muwafaka, kana dakewa da daren Lailatul Qadr. Dan shi ake so kowa daga cikinmu, ya ku jama'ar musulmi, a wa'annan kwanaki mutum ya yi ƙoƙari ya shiga itikaf, don sabida irin romuwa da irin falala da irin tsada da alkhairan da ke da kwai a cikin wannan itikafin, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma duk abin da manzon Allah yi ana son kai musulmi al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi kwaikwayo, ka yi koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallam, don kai ma ka samu yardan Allah, ka samu gidan aljanna. Muna jan hankali ga waɗansu mutanen da suke shiga itikaf. In an shiga itikaf a shiga a yi ta barci. A'a, in barci ne dan me yasa baka zauna gida baka yi ta barci? Kai da ka zo masallaci inda hali ka yawaita aikin alkhairi, ka yawaita nafilfilu, ba a hana ma kai barci in ka ji barci ba, amma kai ya zamanto dukkan kai lokaci duka da an shigo sai a zo a same ka kana ta barci. A'a, ya kamata a ce kowane lokaci akwai alkur'ani a gabanka, ka buɗe kana karantawa, ka buɗe alkur'ani kana karanta gwargwadon surorin da ka iya. Kowane lokaci a ce kana nan kana ta astaghfirullah, kowane lokaci a ce kana nan kana ta subhanallah alhamdulillah, kowane lokaci a ce kana nan kana addu'a, kana nan kana mai da kanka ƙasa, kana nan kana roƙon Allah buƙatotinka na duniya da na lahira, Allah ya baka aljanna. A ce kowane lokaci in an shigo kana nan kana ta wannan aikin alkhairi. Kai da kake a cikin itikaf ka daina surutu da yawa. Ka samu wasu sun shiga itikaf suna a cikin masallacin, a cikin masallaci ma ana itikaf kuma ana hiran siyasa. Subhanallah.
Ana itikafi a masallaci ana hiran siyasa. A wani ɗan siyasa, ai kun gane yayi kaza yayi haka, ai wani ya kamata mu yi ma kaza, ai wannan, ah, subhanallah. Masallaci kwanaki 10 ƙarshen Ramadan a cikin masallaci a itikafi kuma kana hiran siyasa, ko kuma ana hiran kasuwanci. A ni ɗan kasuwa ne, a kwanan nan ma na fito daga Dubai, na fito daga Hong Kong, na fito daga China, na fito daga Ingila, na fito daga Faransa, na fito daga wane ne wane ne, daga Germany. A'a, kai da kace a cikin itikafi kuma da hiran kasuwanci. Ko kuma ka ji mutum yana itikafi a masallaci kuma waya tana gaban shi. Alo, wi, muna lafiya, alhamdulillah, alo, yana hira. A aiko mini kuɗi kaza, a kai su wuri kaza, haka wannan kayan da suka zo a kai su wuri kaza, kasuwancin nan wane ne wane ne. Kai da kace babban kasuwanci a cikin masallaci ɗakin Allah, babban kasuwancin ka wanda bai da hasara bai da taɓewa shine kasuwanci na itikafi na neman yardan Allah a kwanaki 10 ƙarshe. Jama'a mu mai da hankali a cikin wa'annan kwanaki 10 ƙarshe. In an shiga itikafi kuma, in ba wani uzuri ya kama wanda ya kai uzuri ba, to ba a so mutum yake ya fita daga itikafi yake zai tafiya wani wuri. Ba a so, an fi so ka zamna. Daman masallacin itikafi shine masallacin da ke da kwai masallacin juma'a, babban masallaci ake shiga itikafi. Ba masallacin khamsu salawat, babban masallaci inda ke da kwai juma'a. Kenan ko da lokacin juma'a ya kai, nan dai kace kai sallan juma'a. In sallan farilla ne khamsu salawat, kai sallan khamsu salawat a in kuma dare yayi kuma ai qiyamul laili. In kuma wuri ka ai kaza ai kaza ai aikin alkhairi. Allah ya karɓa muna jama'a. Muna roƙon Allah, Allah ya ba ku ladan da mu da ku duka na ibadodin da muke a cikin wa'annan kwanaki. Allah ya datar da mu. Ana nuna mana lokaci yayi, a nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai da mu da ku dukkan Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.